لذة للشاربين وأنهار من عسل مصفى ولهم فيها من كل الثمرات ومغفرة من ربهم كمن هو خالد في النار وسقوا ماء حميما فقطع أمعاءهم ومنهم من يستمع إليك حتى إذا خرجوا من عندك قالوا للذين أوتوا العلم ماذا قال آنفا أولئك الذين طبع الله على قلوبهم واتبعوا أهواءهم والذين اهتدوا زادهم هدى وآتاهم تقواهم فهل ينظرون إلا الساعة أن تأتيهم بغتة فقد جاء أشراطها فأنى لهم إذا جاءتهم ذكراهم فاعلم أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات والله يعلم متقلبكم ومثواكم. ويقول الذين آمنوا لولا نزلت سورة فإذا أنزلت سورة محكمة وذكر فيها القتال رأيت الذين في قلوبهم مرض ينظرون إليك نظر المغشي عليه من الموت فأولى لهم طاعة وقول معروف فإذا عظم الأمر فلو صدقوا الله لكان خيرا لهم فهل عسيتم إن توليتم أن تفسدوا في الأرض وتقطعوا أرحامكم؟ صدق الله العظيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
اللهم يا معلم آدم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا. اللهم علمنا ما جهلنا وفهمنا ما علمنا وزدنا علما وتقا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki wanda ya dawo da mu wannan rana ta 12 ga watan Ramadan na wannan shekara ta hijira 1443, wannan shi ya daidai da 13 ga watan huɗu na wannan shekara ta 2022.
Har yanzu muna karatu a cikin Suratul Baqara. Za mu tashi aya ta 105. Na.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما يود الذين كفروا من أهل الكتاب ولا المشركين أن ينزل عليكم من خير من ربكم، والله يختص برحمته من يشاء، والله ذو الفضل العظيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ayar da muka karanta jiya, ayar da ta zo kafin wannan wadda malam ya ja, inda Allah madaukakin sarki ya soma mana hani kada mu bi hanyar Yahudawa. Allah madaukakin sarki ce, ya ayyuhal ladzina amanu la taqulu ra'ina wa qulu zurna wasma'u walil kafirina azabun alim. Ya ku waɗanda kuka yi imani, kada ku faɗi wannan kalma. Jiya ita muka karanta muka tsaya. Ina jin bayanin da ban yi ba a jiya shine ita wannan kalma daman na ce tana da harshen damo. Wato ita kalmar ra'ina a yaren Yahudawa ma'anarta shine marawayan cikinmu, wawan cikinmu, dolan cikinmu. Wannan ita ce ma'anarta da yaren Yahudawa. Amma da Larabci ma'anarta shine jira mu ɗan saurara mana. Yahudawa da suka ji wannan kalma, dama suna aibanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a gefe, sai suka ji wannan kalma ta yi daidai, yanzu bari su zo su zagi annabi cikin sauƙi sallallahu alaihi wasallam, su zo su gaya wa annabi sallallahu alaihi wasallama magana mara daɗi, amma da shi da sahabbai sun ɗauka suna nufin jiramu ne, amma sai sun tafi sai su fashe da dariya. Yarurruka suna da irin waɗannan kalmomi, a wani yare ma'anarsu daban, a wani yare ma'anarsu daban. Na taɓa zuwa ina koyarwa a wata makaranta inda na yi teaching practice a Song, lokacin ana Gongola State. Larabci nake koyarwa. Na rubuta wata kalma ta Larabci, na faɗe ta kai tsaye don haka take, amma kawai sai na ga ajin nan an sun koyar da kai gaba ɗaya. Ashe ta yi daidai da wata kalma a yaren Fulatanci wanda take ta abin kunya. Ai an gane magana nake faɗa. Ta yi daidai, ni Larabci nake yi, su kuma kalmar da Fulatanci wata ma'ana ce daban. To su ba sa jin Larabci sai Fulatanci. Ina wani gyara ta ina faɗa, sai na ga aji kowa ya yi haka. Sai da muka tashi da yaron da yake raka ni nake tambayarsa, ya na ga aji ana ta an son koyar da kai? Sai yake gaya mu, ina nufin na ba abin da ya yi, ba maganan ɓamɓarma a ciki. Na wannan Larabci ake koyarwa, ba a ma san meye ma'anarsa ba. Ina nufin yana zuwa a yarurruka haka, kai kana wata magana daban, a wani yare wata magana ce daban. To irin haka ya zo a cikin kalmar Yahudanci. Su da wannan kalma tana nufin magana, da haka sai suka zo yanzu su suna faɗanta, amma da sahabbai sun ji annabi ya ji sallallahu alaihi wasallam, an ɗauka kawai suna cewa jira mu ne, amma su sai suna rifarin zuwa ma'anar tasu ta garinsu. Da haka in sun tafi ma har sai su taba. To da yake Allah maɗaukakin sarki ya san me suke yi, Shine sai Allah madaukakin sarki ya ce wa muminai to su ma daina aiki da kalmar. Har ma wani daga cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda shi ya san wancan kalmar ya ce duk wanda ya ƙara ji ya kira wannan ya danganta ta ga annabi sai ya sare kanshi. Kaga shikenan aka tsaye da shi. To shine sai Allah madaukakin sarki yake gaya mana wato irin hasada da hikidu wanda yake zuciyar Yahudawa dangane da abin da ya shafi musulmi da musulunci. Allah madaukakin sarki ya ce ma yawaddu allazina kafaru min ahlil kitabi walal mushrikina an yunazzala alaikum min khairin min rabbikum. Ku sani waɗanda Allah madaukakin sarki ya bawa littafi, waɗanda suka kafirce tukunna da waɗanda Allah ya bawa littafi ba sa kwaɗayin, ba su fata a saukan muku da wani alheri daga wajen Ubangijinku. Saboda me? Ba su yi zato ba su yi tsammani cewa annabin ƙarshe Allah zai aiko shi daga cikin Larabawa ba. So abin da suka yi tunani, tunda dukan annabawa mafi yawansu bani Isra'ila ne. Idan ka ƙirga annabawan Allah 124,000, yanzu idan an titsiye ka an ce ka kawo mutum 10 wanda ba Larabawa ba, an baka aiki. A'a, mutum 10 Larabawa, afwan, ai an gane, a cikin bani Isra'ila cikin 124,000, a ce ana son ka kawo guda biyar Larabawa ko 10, za ka samu biyar da sauri, amma 10 sai ka yi ta kai kawo. Ka ke na nuna majority su ne. Allah da yake cewa sun ma'arsarna rusulana tattara, muka aiko manzanninmu yadda ka san tafiyar sarka, wannan na bin wannan. A lokaci guda sai ka samu garuruwa akwai annabi kamar 20 suna raye, akwai annabi a Gwagwalada, akwai annabi a Kuje misali. Na haka Allah yake aiko su. Da haka Allah madaukakin sarki addu'ar babansu, ko na ce babanmu gaba ɗaya Annabi Ibrahim da ya musu na Allah ya sanya annabta a zuriyarsa, Allah ya amsa. Da haka Allah yake ta aiko annabawa a cikinsu. To amma shi ne Allah Maɗaukakin sarki ce da su da kafirai ba su fatan wani alheri ya sauka wajen musulmi. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce wallahu yaktasu bi rahmatihi man yasha. Allah yana zaɓen wanda ya so da rahamarsa. Allah yana keɓance wanda ya so ya yi masa rahama. Allah ka keɓance mu, Allah ka zaɓe mu. Allah duk wanda ya ga dama sai ya masa rahama, ba wanda ya ya ce don me. Kamar arziki ne, wanda Allah ya ga dama sai ya azurta shi, baka isa kuma ka hana ba, baka isa ka ce don me ba. Shi yasa wanda Allah Maɗaukakin sarki ya jarraba da ciwon hasada yana cikin musiba, yana cikin bala'i, yana cikin tashin hankali, tashin hankalin da ba zai bar amfanin kuma komai ba. Domin ita hasadar, Bahaushe ma yana wata kalma ya ce wai hasada ga mai rabo wace taki.
Taki.
Saboda ai mutum bai isa ya hana Allah ya wani abu ba ai. Idan mutum ya ga wani yana ci gaba ko yana samun wani abin duniya, Allah ne yake bashi. Idan ka ce ba zai samu ba, ka kama faɗa da Allah, da Allah kake rigima ai, tuhumar Allah kake, me yasa yake bashi? Shi yasa ya zama mai hasada. Hasada tana cinye ayyuka masu kyau, tana cin ayyuki masu kyau kamar yadda ka san wuta tana cin kara. Allah ya raba mu da hasada. Shi yasa ba ruwanka, kowa Allah ya bashi abin da zai bashi, kai ma ka roƙa Allah ya baka, shikenan kai ma ya baka. Eh, amma ba ruwanka da damuwa cewa wani ya samu, saboda ba aikin kowa ba ne, arziki aikin Allah ne. Duk da kaga duniya ana ta kai kawo, ɗan kasuwa na kasuwa, mai business na ya hau jirgin sama ya je wannan ƙasa ya sauka, ya je a yi wannan a yi wannan, wallahi duka ba wanda yake gota rubutun Allah duka. Saboda wani abin ne in Allah ya nufe ka da shi sai ya sa ka kai wannan motsin, in bai nufe ka ba ba za ka yi motsin ba. In ya ga dama ma ba ka yi motsin ba sai ya yi ma. Da akwai wanda suka samu arziki suna bacci ma, na ana tashi shi yana ƙin tashi ma, haka za a doke shi a taso shi sai je ya samu arziki.
Sosai ma.
Da saboda Allah ne yake.
Akwai wanda shi kuma a hanya yake kwana, ko gidan shi bai kwana, yana ta kai kawo, amma Allah bai bashi ba. Da haka abin na Allah ne, amma abin da Allah yake so a wajenmu shine kawai mu yi ƙoƙari mu tashi, mai kasuwa je kasuwa, mai aiki je, amma kowa ya sani abin na hannun Allah, sai wanda ya ba. Allah ka ba mu.
Amin.
To Allah maɗaukacin sarki ya ce Allah yana zaɓen wanda ya so ya keɓance shi da rahamarsa. Wallahu zul fadlil azim. Allah ma'abocin falala ne mai girma. Allah ka ba mu falalarka. Na'am.
ما ننسخ من آية أو ننسها نأت بخير منها أو مثلها. ألم تعلم أن الله على كل شيء قدير.
Malaman tafsiri sun yi magana da dama dangane da wannan aya, amma abin da ya fi inganci shine wannan ma magana ce ta Yahudawa. Suna ta cewa su ba su gane kan saƙon da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke kawowa ba. Yau ya ce a yi wannan, gobe ya ce a bari. Yau ya ce a bar wannan, gobe ya ce a yi. To shine Allah Maɗaukakin sarki yake gaya musu cewa a ce a yi, a ce a bari aikinsa ne, duk abin da ya ga dama zai yi, ba wanda ya isa ya hana, saboda komai nashi ne, sai abin da Allah ya ga dama zai yi. La yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'alu. Allah ba a tambayar shi me yasa yayi wani abu. Mutane halittu ne ake tambaya me yasa kai. Shi yasa dole ne musulmi ya kiyaye harshensa daga irin kalmomi da kafirai suke faɗi, kamar na tuhumar Allah. Akwai kalma wadda ta zama kamar yayi, kamar turanci, yayin turanci, har ka ga musulmi yana yi in wani abu ya same shi mara kyau ya ringa Allah, why me, why me, why you, who are you? Saboda Allah, Allah, Allah kake tambaya why you? Abinda aka ce kai musulmi in abu ya same ka mara kyau ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, shikenan ka yi haƙuri. Amma Allah ai ya wuce wannan, arna ne suke wannan magana. Za ka ji mutum yana magana, wani an masa rasuwa ka ji yana maganganu kamar zai zagi Allah. Wani in wani ya samu wata hasara ka ji yana surutu kamar zai zagi Allah, saboda tsaban tsagwaron rashin sanin Allah. Dan shi ne dalili. Maganganu marasa kyau arna suke yi, arna kuma ba su san Allah ba. Mu musulmi ba haka muke ba. Alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Iyaka kenan. Da ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ka gama da musiba. Idan wani abu ka rasa, Allah zai ma canji wanda ya fi shi. Ɗaya daga cikin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wadda Nana Salma, ita take ba da labari, shi Ummu Salma, wato mijinta tana ji da shi a cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, amma ko da mafarki bata taɓa tunanin za ta kai matsayin da annabi zai aure ta ba. Da haka ita lokacin da aka ce idan musifa ta samu mutum ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ita take ba da labari, ta ce wallahi ita dai ta faɗa ne, amma tana kallon sahabbai wane ne zai kai mijinta. Ta ce kwatsam sai gashi annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya aure ta. Ta ce lalle ta san inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ta yi, kuma in ka faɗa akan kowace musifa Allah zai ma canjin da abin da ka rasa, abin da yafi abin da ka rasa. Da haka abin da musulmi zai faɗi kenan idan musifa ta same shi. Surutu da magana bai sa musifa ta dawo ai, musamman musifar mutuwa. Idan aka wa mutum mutuwa ya tsaya yana ta surutu, yana ta magana, shi wanda ya rasu zai dawo ne? Ba zai dawo ba.
Hatta kukan da aka hana mu in an yi rasuwa, irin kuka mai sauti mai magana, musulmi ya haƙuri ya bari, saboda in ka yi ta yi ma ba abin da zai ƙara. Kuma ana son musifa in ta samu mutum, lokacin da ta same shi tana da wannan zafin nata yi haƙuri, to zai samu lada mai yawa a wajen Allah. Ba laifi a zubar da hawaye saboda sabo, saboda ƙauna, saboda an rasa na kusa, amma ba maganan irin yadda kafirai suke ba. In kun duba kafirai har ƙungiya ne da suna kuka, ina ga rob suke sawa ma a ido, a ɗauki gawa ana rawa da ita. Masu kukan gawa, musulunci ya hana. Amma hawaye rahama ce, ba hana mutum ya zubar da hawaye ba, amma musulmi ya iya bakinsa. To wannan magana da kafirai suke faɗi, yaya manzo Allah ya hana wannan yau gobe ya sa a yi wannan? Shine Allah madaukakin sarki ya ce musu ma nan sak min ayatin aw nunsiha. Akwai abin da ake kira annasikh wal mansukh a ilimin tafsir, shine ayar da aka share da wanda ta share ta. To wajen sharewa ɗinnan akwai abubuwan da ba a share su, akwai abubuwan da ake sharewa. Ana share hukunce-hukunce ne, amma labari ba a share shi. Dan labari an baka haka yake har abada. Na wane ya zo ya zo, na ba da za a ce maka bai zo ba. To amma hukunce-hukunce akwai wanda suna da tsanani, akwai wanda Allah Maɗaukakin sarki zai ce a bari saboda mutane su shiga taitayinsu, in sun shiga sai Allah ya ce a yi. Akwai abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kashe hadisi, akwai wannan zai ce a bari yanzu kuma ya ce a yi. Ɗauki misali zuwa makabarta. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama aka aiko shi, ya zo ya samu Larabawa suna da ɗabi'u da suke a makabarta marasa kyau. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo sai ya ba da oda, ya ce daga yanzu kar kowa ya ƙara zuwa ziyarar kabari. Amma bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mutane, ya gaya musu addu'o'i da ake yi da abin da ake yi da wanda ba a yi, shi da kanshi ya dawo ya ce kuntu nahaitukum an ziyaratil qubur fal'ana fazuruha fa innaha tuzakkirukum al-akhirah. Manzo Allah ya ce da can na hana ku ziyarar kabari, amma yanzu ku ringa zuwa. Ya ce saboda za ta ringa tunatar da ku lahira. Kaga yanzu an san me za a yi, da kuwa ba a san me za a yi ba. To a cikin Alkur'ani akwai ayoyi waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da su. Misali akwai Ibn Abi Hatim ya ambaci wato daga cikin ayoyin da suke cikin Alkur'ani wanda aka goge akwai a shehu wa shaykhuka iza zana ya farjumuhum albatta. Tsohuwa, tsoho namiji da tsohuwa mace idan suka yi zina ku jefe su gaba ɗayansu, jifa ku jefe su wato har su mutu. To ita wannan karatunta tana cikin ayar da aka shafe ta, amma hukuncinta yana nan. Shi yasa ake rajamu, don kar wani ya zo ya ce ma ina ayar. Shi yasa ake yin rajamu. Sa'annan akwai a laukana libni adama wadiyani min zahabin a labtaga lahuma salisan. Inda ɗan adam yana da wato kogi, ko ka ce rafi, ko ka ce kwazazzabo na zinari guda biyu, a ce duk wannan kwazazzabo ne ko rafi ne an cika masa da zinari nashi ne, ya ce da sai ya nemi na uku. Yana da shi ɗaya, yana da shi biyu, da sai ya nemi na uku. Saboda ɗabi'ar ɗan adam ne, wato rashin ƙoshi. Me yasa muka jarrabu yanzu da rashin godiyan Allah? Saboda me? Saboda wannan ɗabi'a. Mutum yana da 500 baya godiya Allah. Aljihun shi 500 nashi ne, Allah ya bashi, ba zai gode ba. Mutum yana da 5,000 a aljihun shi ba zai gode ba. Mutum yana da wani yana da miliyan 5 ma ba zai gode ba, domin yana ga tayi kaɗan.
Zai sa kanshi damuwa, ba maganan alhamdulillah. To wannan ɗabi'a ce ta ɗan adam, wanda kuma muguwar ɗabi'a ce, don Allah bai san rashin godiya. Allah yana son a gode masa. In an gode masa, yayi ta ƙarawa, yayi ta ƙarawa. Wasu a dalilin rashin godiya har suka kai kansu wajen halaka. Ina jin na taɓa ba mu labarin da marigayi Sheikh Dr. Musa Muhammad, Chief Imam na Abuja, ya ba mu. Allah ya ji kanshi da rahama, Allah ya sa ya huta. Shi yake ba mu labari, shi ma ya ce an gaya masa ne, wai wani bawan Allah yana kwance a asibiti, ya samu shanyewan ɓarin jiki, ɓarin jikinsa ya shanye. Abokinsa sai ya zo gaishe shi, to suna ɗan raha da wasa, sai yake ce masa, amma wane, kai me haɗa ka da wannan ciwon? An ce ciwo ne na waɗanda suke yawan tunani, hawan jini, da kai kuma gashi Allah ya rufa ma asiri. Sai ya ce na bari kawai, ni ai dole wannan ciwo ya kama ni, wato dole ɓarin jiki shi ya shanye. Ya ce wai a ce mutum kamar ni miliyan 50 ne da ni, wai miliyan 50 kawai shine da shi, ai dole bikin shi ya shanye. Shine aboki ya ce masa to, ya ce ni kuma daga na zo wajen gaishe ka ko 50,000 ban da ita, ina nufin gaba ɗaya ni a duniyar. To kaga wanda bai da kokobo sai ya yi me? Sai ya mutu. Ah, mai miliyan 50 ya jiki ya shanye saboda damuwa. Na da Allah mai 10,000 shi kuma ya zai yi. Kaga tsagwaron rashin godiyan Allah ne yake gwada wa ɗan adam. Shi yasa ake son musulmi ya yi ringa roƙon Allah ya bashi wadatar zuciya. Ita tafi kowace wadata daraja, tafi kowace wadata, ita ce ma wadata, wadatar zuciya. Da haka ɗan abin da Allah ya baka sai ka wa Allah godiya, sai ka ci ka sha ka yi bacci lafiya lau, ka tashi kuma gobe Allah ya kai mu zai baka wani. Eh, akwai fitina da mutane suka sa kansu babu gaira babu dalili, shine fitinar gobe da jibi da gata. Mutum yana tuna, bature ya ce masa future, wai mutum yana gyara future. Kai ka isa ka gyara future ka? Kai ka isa? Wallahi ba wanda isa. Saboda me kasa za a yi gobe? Ba ka sani ba me za a yi, sai Allah. Tattali daban, ba da ba laifi kai tattali, amma magana wai kana tunanin kai za ka tsara shekara 10 masu zuwa yadda za a yi da kai, ai baka isa ba. Kawai in kai ta roƙon Allah alheri, ta tafiya, shi ne da kai shi ya ga dama. Ba gobe ba, ƙarfe yanzu ƙarfe 5 saura 6, wa ya san me zai faru ƙarfe 6? Ba wanda ya sani sai Allah. Shi yasa ba wai maganar ka zauna kana tunanin misali zan yi abu gobe shine matsala ba, a'a, ka sa ranka damuwa da gobe, ka sa wa ranka damuwa da jibi, shine musulunci baya so. Dan kawai wahalar da kanka ke. Goben Allah ya kawo ta mai yau din ba ga ta nan kana ciki ba, na tunda kana ciki gobe ma za ta zo in Allah da kana nan. Kawai ka yi addu'a ka tashi, Allah ya kawo ma da goben da alheri. Wanda Allah wa ya san gobe? Me ya san mutum nawa wanda yake yau ɗin ba su da komai amma gobe suna da shi? Mutum nawa yau ɗin suna da shi gobe ba su da shi? Mutum nawa suna raye yau gobe ba sa nan? Haka abun Allah ne. Da haka ba a son musulmi ya bari abin da yake bai zo ba ya dame shi. Ai yayi daidai da musifar da aka samu a ciki. Allah Maɗaukakin sarki ya fitar da mu musifa na corona. Kun ga alhamdulillah ba ruwanmu, mun gode Allah. Ba ku ce alhamdulillah ba? Alhamdulillah, sai godiyan Allah. Musifa aka sa wa mutane, wata irin musifa masu hankalin mutane ma suka kasa ganewa. Yaya za a yi saboda Allah a sa maka wai ka tsare kanka daga abin da baka gani?
Dan Allah, wani irin magana ne yanzu abin da baka gani shi, kuma Allah tun da ya sa baka gani shi, ai sai dai shi ya tsare ka. Na Allah ya sa kun gane, ai abin da Allah yake so mu tsare kanmu da shi duk ya bari muna ganin su. In ka ga kura ka gudu, na in ka ga maciji ka gudu, duk abin da Allah ya baka iko ya ce ka tsare kanka da shi, wallahi ya barka ka gan shi. Amma baka ganin abu ka tsare kanka ka yaya? Yanzu aljani da Allah Maɗaukakin sarki ya sa yake raye tare da mu, ai Allah ne ya ɗau nauyin tsare mu da shi. Yanzu an ce mu tsare kanmu da shi, ya za ka yi? Kai dai baka gani shi. Yanzu ka san nawa ne suka zo tafsiri? Ya kai baka gansu ba. To ka tsare kanka ka yi me? Ana ta cewa abu na yawo a iska, kaga mutum ya firgice, ya firgice, an samu abin da shi ma bai gan shi ba. Kuma babu abin da ya zama musifa a abin da ya faru nan kamar ɗauke mutane akan Allah. Shi ya fi komai zama musifa. Mutane aka sa musu kamar Allah ma bai isa ba, sai ka kamar Allah ma shi ba abin da zai iya yi, kai ne za ka iya yin wani abu. Ba mu da wani ƙarfi, la haula lana wala quwwata illa billah. Ba ɗan adam bai isa komai ba. Da haka mutum yayi abin da zai iya. Shi kanshi wannan irin wannan musifu, mu yi ta addu'a Allah kar ya maimaita mana.
Mm.
Eh, Allah kar ya maimaita mana. Waɗanda suke zama su tsatsare yadda za a yi, Allah ka hana su. Eh, abu ne mai sauƙi a wajen Allah. Dan yanzu halin da duniya take ciki, kai ka san aikin Allah ne. Dan wani ce ma haka za a dawo. Wani ma da zai ke gaya mu, ya ce ya ji sakataren gwamnati ma yana faɗa cewa abin akwai ruɗu da yawa a ciki. Na ce masha Allah, wala ɗazu ɗazun nan ya ce ya je yana cewa akwai ƙarya da yawa a cikin abin. Na ce shi da kai, ya ce wallahi da kansa yake faɗa. Na ce to ya yi kyau. Allah ya tsare mu.
Mm.
Sa'annan a cikin ayoyi da suka zo daga ciki, wato waɗanda suka zo, akwai ayoyi da yawa wanda an cancanza su, wato an canza wato karatunsu, amma hukuncinsu na nan. To akwai waɗanda aka canza hukuncinsu, karatunsu na nan. Akwai ayoyi a Ƙur'ani yanzu nan muna karanta su amma babu hukuncinsu. Za irin wannan akwai wato aya da Allah Maɗaukakin sarki ya magana masu waɗanda walla zani ya atiyani ha minkum fa'azuhuma.
Mm.
Da wanda ya yi zina Allah ya ce a cutar da shi, ajiye shi shekara ɗaya gida. Ai kaga wasu aya ta zo wanda Allah Maɗaukakin sarki ya faɗi azaniyatu wazani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda. Kaga an wancan tana nan ana karanta ta amma hukuncinta babu. Suna nan ayoyi da yawa waɗanda ana karanta su amma wato hukunce-hukuncensu wato ba sa nan. To shine sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce ai babu wata aya da za mu shafe ta, ma nan sakmin ayatin, babu wata aya da za mu shafe ta aunin si ko mu mantar da kai ita. Na'ti bi khairin minha, zai mu zo da wanda tafi ta, au misliha, ko mu zo da irinta. Sai Allah madaukakin sarki ya ce a alam ta'lam anna Allah ala kulli shay'in qadir, shin baka san cewa Allah madaukakin sarki mai iko ne akan dukkan komai ba? Allah shine mai jujjuya bayi, yayi abin da ya ga dama, ya halicci wanda yake so, ya canza al'amarin da yake so. Shine yake jujjuya halittunsa yadda ya so, ya ba wanda ya so arziki, ya talauta wanda yake so, ya maida wanda ya ga dama ya zama shaƙi, ya maida wanda ya ga dama wato mai sa'ada, mai nasara, wani ya ɗora masa rashin lafiya, wani ya bashi lafiya. Duk baka san cewa Allah ne mai wannan aiki ba? Don haka tunda shi ne mai wannan aiki, to shi ne isasshe, ya isa ya canza abin da ya ga dama.
Da haka musulmi ba abin da yake alaƙarsa da Allah illa miƙa wuya, shine kawai miƙa wuya. Mu bayan Allah ne, kuma daman mu shine musulunci. Ka gane baka gane ba, kawai ka miƙa wuya, shine Islam. Miƙa wuya ga Allah Maɗaukakin sarki sai abin da Allah ya saka. Na'am.
ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce, alam ta alam anna Allah lahu mulku samawati wal ard, shin baka san cewa mulkin sammai da ƙasa na Allah ba ne? Mulkin sammai da ƙasa na Allah ne ba? Wa ma lakum min dunihi min dunillahi min waliyyin wala nasir. Kuma ba ku da wani su majibinta al'amuran ku, ba ku da wani mataimaki koma bayan Allah. Wato Allah Maɗaukakin sarki yana gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shin baka san cewa mulkin sammai da ƙasa da iko da sunawa ba ne? Ni nake hukunci da su, nake zartar da duk abin da na ga dama a ciki, abin da nake so a yi, abin da ba na so dole a bari, na hana abin da ba na so, na sa a yi abin da nake so, na canza abin da nake so, na tabbatar da wanda nake so. Duk baka san cewa nawa ba ne, kuma bayi bayina ne, sai abin da na ga dama na yi da su. Wannan Allah maɗaukacin sarki yana gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ne, amma ƙaryata Yahudawa yake yi. Yana ƙaryata Yahudawa kan abin da suka faɗi cewa yaya sai a ce yau wannan, gobe jibi a ce wannan, a ce yau a ce wai Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya sa sahabban shi su yi wani abu yau, gobe sai ya ce musu su bari. Akwai hukunce-hukunce wanda Allah Maɗaukakin sarki saboda ikonsa ya sa da ake yi, amma yanzu ya hana. Misali, Annabi Adam alaihi salam, Nana Hawwa'u ta haihu so 20, so 20 ta haihu. Duk kuma haihuwar da ta yi ta haifi tagwaye. Da kaga ta haifi 'ya'ya nawa? 40. A lokacin Allah Maɗaukakin sarki ya sa ana aure tsakanin ɗan uwa da ‘yar uwa, amma sai Allah Maɗaukakin sarki ya sa cikin wannan shekara na da cikin wannan shekara ta gaba, matar wannan shekara ita namijin wannan shekara zai aura. An gane, wani a haife su tare, wani a haife su tare. To namijin wannan shi zai haifi matar da take na wannan haihuwa. Kamar ba a gane ba, wanda aka haifa 2000 su biyu da wanda aka haifa 2001 su biyu, sai namijin 2000 ya hauri matar 2001, sai matar 2001 ta auri namijin 2000. Haka ake aure, farkon aure haka ake yi. Bani Isra'ila ma zamanin Annabi Musa suna auren 'yan uwa, amma musulunci ya hana. Abinda Allah ya bar mu shine 'yan uwa wanda suka rage ana yi shine irin auren ɗanwa da ɗan ƙani ana yi, yana nan a musulunci. Ɗanwa na mutum wa ya haifi mace, ƙani ya haifi namiji, in suna so za su iya aure, shine ya rage. Amma sauran duk an hana, duk sun zama muharramai, babu aure a tsakaninsu. Lokacin da Annabi Nuhu ya sauko bayan ƙasa, komai yana iya ci, komai da ka sani na dabbobi na Annabi Nuhu. Lokacin da Annabi Nuhu wa ya hau kwale-kwale malam, wa ya ka tserar da shi a kwale-kwale na ba Annabi Nuhu na ce baban su Samu da Hamu da Yafis na Ko ba Annabi Nuhu ba?
‘Ya'yansu ko?
Yawwa, ni ba Annabi Nuhu na ce ba na? Yana min gyara, yana ce mun Annabi Nuhu, Annabi Adam. A'a, Annabi Nuhu nake nufi. Shine wanda Allah ya halakar da duniya.
Saboda lokacinsa shine wanda aka yi ruwan tufana na da shi, shine ya zama uban talikai, shine ‘ya'yayensa suka shiga jirgin ruwa, wanda a cikin jirgin ruwan na hadda shaidan, wanda daga nan duniya ta sake haɓaka, don lokacin Allah ya kashe kowa a duniya. To lokacin da ya sako shi ma komai ake ci, amma daga ƙarshe Allah Maɗaukakin sarki ya yi ta haramta abubuwa irin su alade na kaga mu har yanzu yana nan na irin akwai a cikin shari'o'in Attaura da Injila za ka samu wasu abubuwa wanda Allah Maɗaukakin sarki ya haramta. Da haka duka tun wancan lokacin ga yanka ɗa da Allah Maɗaukakin sarki ya sa Annabi Ibrahim ya yi. Allah Maɗaukakin sarki ya umarci Annabi Ibrahim ya yanka Annabi Ismail. Layya zai yi, layya da ka sani. Allah Maɗaukakin sarki kafin ya zartar da wannan hukuncin, Allah ya canja hukuncin. Inda Allah ya bar shi da yanzu da a ringa layya da yara. Da yanzu da yawa wasu an yi layya da su. Na? Eh, ai Allah ya ba shi umarni ne a matsayin wato zai da shi za a ringa layya. Amma ya tashi kuma ya zartar da umarnin, ba abin da ya rage bai yi ba. Allah da kanshi yake cewa ya Ibrahim kar saddaqta ru'ya, ka gaskata abu. Dan Allah ya san ya riga ya gama sakin zuciya zai yanka ɗansa. Ya yi magana da ɗan, ya ce masa ya abati fa'al ma Umar satajiduni insha Allahu minas sabiri. Allah maɗaukaki sarki da kai ya ce falamma aslama wa tallahu lil jabin, lokacin da suka miƙa wuya, shi ɗan ya yadda a yanka shi, uban ya yi azama zai yanka shi. Da ya yanka shi, shikenan da layya. Amma a lokacin Allah kuma ya canja hukunci. Allah ya dawo ya ce a bari a ringa yin layya da rago. Allah ya ce wa fadainahu bi zibhin azim, sai muka faishi Annabi Ismail da wani abin yanka mai girma. Allah mun gode ma. Na? Alhamdulillah. Ah, kai da ana layya. Wato kullum na kawo wannan labarin sai na tuna wani yaro wajen shekara 20, yanzu ya girma, yana na gan shi da coat ya yi abin nan. Wajen shekara 20 tun zamanin Abacha da ya da lokacin baban gida ya dawo ba a daɗe ba, makarantar islamiyyar mu ana tarihin Annabi Ibrahim, aka zo kan wannan cewa yara da yanzu ana layya da su. Yaro ne sai ya kalli ɗan ya ce ni sai na gudu, ya ce ɗan uwan shi ni gudu zan yi. Sai ɗaya yaron ya ce masa wawa, in ka gudu ma za a kama ka a cinye, gara ka tsaya su mamanka ma su cinye ka kawai. Wallahi yadda ka je da abin very interesting ka gaishe su. Yara ne ƙanana wallahi. Ya ce gara ma ya tsaya su maman su cinye shi, don ya gudu ma za a iya kama shi a wani waje a cinye shi. Eh, gara su maman su cinye shi kawai. To Allah Maɗaukakin sarki akwai hukunce-hukunce da yawa ya faɗi, sa'annan ya canza, don shi ne mai iko akan komai. Kuma Allah duk yana gayawa wato Yahudawa ne su ji duk abin da Allah ya ga dama shi zai yi, ba maganan su ce wai manzo Allah ya canza ba. Abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya canza, duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi shine i da sako. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama babu abin da ya rage na saƙon Allah, ya i da saƙo, saboda Allah Maɗaukakin sarki ya shirya shi ya i da saƙon tun yana matashi, kai tun yana hannun Halimatu Sadiya. Allah Maɗaukakin sarki ya turo mala'iku da mala'ika Jibrilu suna wasa da yara, suka kama Annabi sallallahu alaihi wasallama suka yanka shi, suka cire zuciyarsa, suka cire mata wannan abin da ake kira na gilli, wannan kwafa da yake cikin zukatan kowa, ka ji ba ka san abu, ka ji ba ka san alheri.
Aka cire na zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, aka mai da shi, domin yaron da suke tare da shi har yayi gudu ya ga wasu Halimatu Sadiya cewa fa ga wasu nan sun kashe Annabi sallallahu alaihi wasallama. Lokacin ba a aiko shi ba, sun fito hankalin su tashi, sai suka same shi yana tafiya yana dariya. An yi an gama. Mu wannan abin da ke cikin zukatanmu ba za a cire mana ba sai idan za mu shiga aljanna. Shine wanda za'ana ma fi sudurihim min gilli ikhwanan ala sururin mutaqabilin. Haka za mu shiga aljanna. In ka shiga aljanna ba za ka sake jin haushin kowa ba. Amma a duniya ai ba za a rasa wanda yake dan baka haushi ba ko? Na ina nufin a rayuwar duniya ba za ka rasa wani yana wani abu ba ka son ba. Na dole dai ka yi haƙuri misali. To annan abin da ke sa wannan in za mu shiga aljanna babu shi. Shi yasa ba maganin kishi a aljanna. Mata da suke cewa yaya aljanna ma haka, ka san an ce wata mata ta taba cewa wani wai aljanna ma ba za a ƙyale mu mu huta ba, saboda an ce mata za a, saboda bata san me aljanna ba. Aljanna ba duniya ba ce. Yadda take son kanta haka take son ‘yar uwanta. Kai ta fi son ‘yar uwanta akan kanta a cikin aljanna. Da haka aljanna ba wannan abu, duk wani abu na damuwa babu shi a cikin aljanna. Babu wani abu da ka sani ko yaya ka sani inda damuwa ce da ke duniya wanda take a cikin aljanna babu ita. Shi yasa rayuwar lahira da rayuwar aljanna daban take. Allah ka samu a ciki. To Allah maɗaukacin sarki yake cewa ina tsaya ne? Ah, wace aka karanta ne?
Wa ma lakum min dunillahi min
Wa ma lakum min dunillahi ko? Ai ban ga wajen mu.
Lam ta'lam inna Allaha lahu
Yawa na gani. Wa ma lakum min dunillahi, ai na fassara. Min dunillahi wala na'am, ci gaba.
أم تريدون أن تسألوا رسولكم كما سئل موسى من قبل ومن يتبدل الكفر بالإيمان فقد ضل سواء السبيل.
Allah maɗaukakin sarki ya ce am turiduna an tas'alu rasulakum kama su'ila Musa min qabl, ko kuna son ku tambaye annabin ku ne, ku ringa yi wa annabin Allah annabi sallallahu alaihi wasallama tambaya ta ta'annuti kamar irin yadda aka yi tambayi Annabi Musa kafin zuwa manzo sallallahu alaihi wasallam. Wa man yatabaddal al-kufra bil iman, duk wanda ya canza kafirci da imani faqad dalla sawa as-sabil, hakika ya bata hanya madaidaiciya. Wato Allah madaukakin sarki yayi hani, ya hana muminai kada su ringa yawan tambayoyi marasa ma'ana, kada su ringa yawan tambayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam abubuwa wanda tambaya akan su babu wani abin da zai haifar. Domin Allah madaukakin sarki a cikin suratul Ma'ida yana cewa ya ayyuhal ladzina amanu ko la tasalu an ashiya in tubda lakum tasu'ukum. Ya ku waɗanda kun imani, kar ku ringa ta tambayan kan abubuwa, domin in an bayyana muku abin zai ɓata muku, zai ɓata muku rai. Yace wa in tasalu an hahina yunazzalu alquran tubda lakum. Idan kuka yi tambaya wato lokacin da ake saukar da alqur'ani, wato kuna ta tambaya lokacin da ake saukar da alqur'ani, to kaga za ku iya da wato a canza muku wani hukunci. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya zo ya sanar da magana aikin haji, kawai ya tara sahabbai ya gaya musu cewa Allah Maɗaukakin sarki ya rubuta muku aikin haji, ku je ku yi aikin haji. Sai wani mutum sai ya ce a kullu amin ya Rasulallah, hajin nan duk shekara sai an je? Manzo Allah ya rabu da shi, ce Allah ya rubuta muku haji, ku yi haji. Shi da ya wannan tambaya shine sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ku ringa bari na a inda na tsaya muku, in ne magana ku ringa tsayawa nan.
Ya ce abin da ya halakar da waɗanda suka gabace ku shine irin waɗannan yawan tambayarsu da kuma sassaɓawa da suke wa annabawansu. Idan na umarce ku da abu kawai ku aikata shi abin da za ku iya, in na hana ku ku bari. Sai manzo Allah ya ce yanzu wannan mutumin da yake wannan tambaya, ya ce la qultu na'am la wajabat, da na ce eh, da ya zama dole duk shekara sai kowa ya je aikin haji. Ya ce kuma da ba za ku iya ba, da yanzu mun kama hanya. Ah, to tunda da zama dole, in ba ka da kuɗin jirgi ba sai ka yi azama ba na kabin mota. Eh, iyayenmu akan a kafa ma suka je, kakanninmu a kafa suka je aikin haji jama'a. Sai su tashi daga wannan garin su je su ɗan cirani su wuce. Cikin shekaru sai ka gansu wata ran suna hango Maka. Akwai wanda Hausawan da suke Sudan, in sun gaya ma tarihinsu da yawa 'yan Najeriya ne. Abin da ya kai su hanya ce. Wasu suka zauna, wani zama ya yi daɗi har ya yi aure a wajen, ya haihu, sai ya ce to sai ya je Maka, sai ya dawo, sai ya tsaya a nan kawai. Wani kuma ba zai je ba ma, Allah zai yi hukuncinsa, amma dai ya bar nan. Mu anzu Allah ya mana ni'ima, sai ka tashi cikin awoyi na sai ka je Makka. Da wani ya fita zai je Makka sai shekara 3 bai dawo ba, wani sai shekara 10 bai dawo ba. Wannan rahama ce ta Allah. Amma yanzu cikin Allah, in ma da jirgi direct awa 5 aƙalla kana can, awa 5 ka dawo. Kaga wannan duk rahama ce ta Allah madaukakin sarki yayi mana. Da haka aka hana sahabbai kada su ringa yawan tambaya. Anas dan Malik, yadda Allah su ƙara tabbata a gare shi, yake cewa an hana mu mu ringa yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama tambayoyi. Yace amma kuma muna son a yi tambaya mu ji amsa. Yace don haka da bako ya zo kawai har gaya wa juna muke, ga wani bako mu bi shi, me yiwa zai je yi tambaya, ya je yi tambaya kuma a bashi amsa. Da haka Allah maɗaukakin sarki ya hana, amma tambaya wadda take ta ta'annuti. Amma idan ya zan tambaya wanda za a ƙaru ne, babu laifi a ciki. Wato Yahudawa sun yi ta tambaya, shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam an yi ta masa irin waɗannan tambayoyi. Alqur'ani ya gaya mana, Allah yake cewa yas'aluka Ahlul kitabi an tunazzila alaihim kitaban minas sama. Ahlul kitab suna tambayan ka ka saukar musu da littafi daga sama. Sai Allah ya ce masa faqad sa'alu Musa, ai sun yi wa Annabi Musa aksara min zalika, fiye da wannan tambaya da suka ma. Su tambayan ma da suka wa Annabi Musa, faqalu arina Allah jahara, su cewa suka yi ka nun ka ce Allah ya fito mu gan shi. Haka suka ce wa Allah, ka nuna mana Allah ƙuruƙuru mu gan shi. Da haka za ka ga mutane kowanne, shi yasa hatta a wajen karatu in dai tambaya ba ta karuwa ba a son mutum ya yi, ba a son tambaya ta wato ƙurewa, ba a so tambaya ta ta'annuti, ba a so tambaya ta wanda ba ta da amfani. Wanda irin tambayar da aka wa wani malami cewa wai lokacin da Fir'auna ya tafi aka halaka shi, wai wace irin riga ce a jikin shi? Na? Wai wace irin riga Fir'auna ya sa da ya fita misali. Kaga wannan ai me za ka yi da rigar Fir'auna kuma wace ce? Za ka sa irin ta ne ko me za ka yi da ita misali? Kaga dai tambaya ce amma ba ta da ma'ana, ba ta da amfani. Ta da ire-iren irin wannan shine aka hana. Amma duk tambaya wadda ta zo za a ƙaru, ba laifi a yi ta. Wanda aka tambaya ne in ya sani ya faɗa, mai sani bai ce ban sani ba. Shi ban sani ba shine rabin ilimi jama'a. Eh, in baka san abu baka sani ba. Kuma dama ai ba a ce ka san komai ba ai. Ba wanda ya san komai sai Allah. Shi kadai shine kadai wa fawqa kulli zai ilmin ali. Shi Allah komai ma shi ya halicce shi.
Da haka ya san shi. Na'am.
ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا من عند أنفسهم من بعد ما تبين لهم الحق فاعفوا واصفحوا حتى يأتي الله بأمره إن الله على كل شيء قدير.
Mai tafsirin Qur'an azim ba wannan ba shine ya kawo labarin sahabai guda biyu bayan an yaƙin Uhudu an dawo, su ne wasu Yahudawa suke ce musu, ai inda ku akan gaskiya kuke, ai da bai kamata ku gudu ranar yaƙi ba, kawai ku zama Yahudawa. Suna gaya wa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kowannen su ya ce musu a'a, ɗaya ya ce musu a'a, ai ni na yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba gudu ba, ko me ya faru ko me ya same ni ba zan bar manzon Allah. Ɗayan ma ya ce musu a ai yanda ya yi imanin nan haka zai mutu, ko me zai faru a duniyan nan ya riga ya gama. Da suka zo suka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam labari, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce musu, wato kun yi sa'a, wato Allah ya taimake ku, Allah ya sa imani ya ginu a cikin zukatanku. To shine sai Allah madaukakin sarki ya saukar da wannan aya. Allah madaukakin sarki ya ce wadda kasirun min ahlil kitab, da yawa daga cikin ahlil kitab sun yi buri, law yardunakum min ba'di imanikum kufaran, da za su iya mai da ku kafirai bayan kun imani. Wannan ayar yanzu ne take cikin aiki jama'a, yanzu nan ina nufin a wannan lokaci namu, saboda na da watakila za ka gane me ake so a yi da kai, amma yanzu abubuwa ne wanda suke ba su da iyaka. Mutum a mai da shi kafiri bai sani ba, ko a mai da shi ya rabu da musulunci bai sani ba. Maza Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce laysa minna man tashabbaha bi ghairina, hadisin Imamu Turmizi. Manzo Allah ya ce baya daga cikin mu duk wanda ya kama da wani mu. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce gaisuwar Yahudu suna yi ne da ɗan yatsa. Kaga haka? Ra? Kana ganin musulmi na haka? Kana gani? To Yahudu ya tabbata. Ya ce gaisuwar Nasara suna yi ne da hannu, hai. Ka gani? To ya tabbata. Amma gaisuwar musulmi ita ce assalamu alaikum wa rahmatullah, a yi musafa. Da ka ga a wannan gabar za ka ga da yawa gaisuwar Yahudu suke yi ko gaisuwar Nasara. Da haka waɗannan gaisuwa da haka da haye babu ba ruwanka da shi, musulmi baya yi. Amma da yawa kuma ba sani ba, kawai sun ɗauka yayi ne, na kawai ya ɗauka gayu ne, kawai shi ɗan gaye ne, na yawa sai ya ringa wannan. To suna nan, suna nan, in ka bibiyi abubuwa wanda ya shigo yahudanci ne, yahudanci ne, kuma sun zauna kaman sun zama an mai da su kaman rayuwa na yau da kullum. Da haka dole ne sai an kula. Allah maɗaukacin sarki ya ce burinsu shine da yawa daga cikinsu su mai da ku kafirai. Suna son su muku haka ne hasadan min indi anfusihim, saboda hasada, saboda su sun san Bayahudi ya san cewa musulmi aljanna zai shiga, wallahi ya sani. Nasara masu ilimi sun san musulmi aljanna zai shiga, kuma ka san sun san wuta za su shiga, sun sani. Ah, Duk abin da Allah ya ta gaya ma suke cewa na hannu abu na illahi wa ibahu, baka ji sun faɗa su ƴaƴan Allah su ne Allah ya fi so. Ah, su ba sun yadda da wutar da aljanna ba, ma sun faɗi su kwanakin da za su yi a wuta ba. Da haka sun san abubuwa. Allah Maɗaukakin sarki ya ce min ba'di ma tabayyana lahumul haqq, bayan gaskiya ta bayyana gare su. Da haka Allah Maɗaukakin sarki ya umarci Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa'afu, kai rangwame, wasfa, kai yafiya, hatta ya ti Allahu bi amrihi, har Allah Maɗaukakin sarki ya zo da umarninsa, wanda daga baya Allah ya masa umarni ya yaƙe su. Inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Allah akan dukkan komai mai iko ne. Allah mai iko ne akan dukkan komai. Da haka da ba su dama da duk abin da ya faru duk ikon Allah ne. Wannan masallaci da muke ciki, ai in shi kanshi in ka san shi zaka ce inna la ala kulli shay'in qadir. Na wanda ya san nan wajen inda muke nan, ai zai da ya ja nan zai kana lalle inna la ala kulli shay'in qadir. Saboda da nan dan wani dan tamfol ne, na dan waje ne, dan musalla ne. Aka zo aka yi masallaci, ina jin sau biyu jiya ma ana rusa shi, sau biyu ana masallaci ana rusa shi, cewa baya master plan. To kaga shi aikin kan Allah, ashe Allah ya yi gidan sama ma za a yi. Yanzu wannan yana master plan har tashin kiyama. Na? Eh, ka gani, saboda shi har da aka bi aka gyaggyara ya zama yana ciki. Ya kaga ikon Allah ne. Shi yasa bakon da ya san dan wajen da yake zai gan shi ya ce inna Allah ala kulli shay'in qadir. Eh, Allah mai iko ne akan komai. Wannan kalma mai iko ne akan komai din ne, komai din da ya hada komai, babu wani abu. Shi yasa in ka bar masa al'amarinsa ka dogara da shi, kuma shi ya ishe ka, zai Allah zai isar maka. Na waqimus salata.
وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله إن الله بما تعملون بصير.
Wato ba Allah ya gaya wa mumine abin da Yahudawa suke yi da ƙulle-ƙullensu da fatan da suke shi ne Allah ya ce, wato kama Allah ya ce kada su shagalta da su, su yi abin da su zai amfane su. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa aqimus salata, ku dai ku tsaye da sallah, wa atu zakata, ku ba da zakka, wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu indallah. Abinda kuka gabatar ga kawunan ku na alheri za ku same shi a wajen Allah. Allah ya samu gabatar da alheri.
Na'am.
Malam, ka tuna mun ne maganar wata makaranta a nan.
Na'am.
Mun gama karatu.
Okay.
Wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin ɗin nan, bari sai mun gama karatu. Inna Allaha bima ta'maluna basir. Lalle Allah madaukakin sarki yana kallon abin da kuke aikatawa. Duk abin da kuka gabatar na alheri tajiduhu indallah, za ku same shi a wajen Allah. Eh, wato wannan aya ita ce da yawa ba su gane ba, da yawa mu gane ba. Saboda in kana jin investment na gaskiya shine wanda aka yi shi da Allah, aka yi shi don Allah. Wallahi mutum zai je ya tarar. Dan ne ba a zuwa lahira ne a dawo da wani ya baka labari. Amma duk abin da Allah ya ce in kai zai ma, zai ma. Allah baya saba alƙawari. Eh, so kaga mutum Allah ya bashi duniyar nan sai ya gina lahira da ita, ya abubuwa na lahira, wanda kuma waɗannan kwatsam sai ya gan shi a lahira. Allah ya ji kan Usman Jika. Ku ce amin mana. Dan uwanmu ne, dan wannan kwamitin. Ina jin dubu ta masallacin nan faran nan ita ya sa, shi ya sa mana. Na? Me zama a can?
Duk wasan duk ya zo ya canza mana wutan masallacin nan fat, kai ka ce na har da fankoki, kai ka ce an gaya masa zai tafi. Allah ka kai masa ladan shi. To shine abin da ake so musulmi ya yi, amma ba ka zauna ka yi shiru ba kawai sai dai ka je lahira na ka baro kuɗi a nan duniya kai kuma ka koma lahira. Amma duk abin da ka yi na alheri Allah zai biya ka. Kuma dole wata ran mu je lahirar nan, dole wata ran ka ganka a lahira. Allah ya ji kanshi, Allah ya sa ya huta. Na'am.
وقالوا لن يدخل الجنة إلا من كان هودا أو نصارى تلك أمانيهم قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين.
Allah maɗaukacin sarki yana gaya mana yaudaran kai da Yahudawa da Nasara suka yi, wanda suke cikin yi da abin da suka faɗi. Allah maɗaukacin sarki ya ce wa ƙalu, suka ce, wato su Yahudu da Nasara suka ce lan yadkhul aljannata illa man kana hudan aw nasara, ba wanda zai shiga aljanna sai dai ba Yahudi ko ba Nasare. Na? Saka suka ce su kawai su ne za su shiga aljanna. Shine sai Allah ya ce tilka amaniyuhu, wannan shine burace-buracen zuciyarsu, abin da suka kulla ne. Allah ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam kul, ka gaya musu, ka ce musu hatu burhanakum in kuntum sadiqin, ku zo da dalilin ku cewa ba mai shiga aljanna sai ba Yahudi ko Nasara in gaskiya kuka faɗa. Ba su da wani dalili. Allah ya gaya mana a wasu ayoyi cewa ba gaskiya ba ne. To sai Allah ya gaya mana su waye za su shiga aljanna. Bala.
بلى من أسلم وجهه لله وهو محسن فله أجره عند ربه فله أجره عند ربه ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Allah maɗaukacin sarki ya ce wato bala, wato haka ne, wato akwai masu shiga aljanna amma ba ku ba ne. Wanda zai shiga aljanna shine man aslama wajhahu lillah, wanda ya miƙa wuyan shiga Allah, ya yi shiga ya yi musulunci. Sa'annan wa huwa muhsinun, yana mai kyautatawa. Ka san ayyuka na musulunci dole ne ya zama an yi su yanda manzo Allah ya koyar, dole ne ya zama kuma an yi su yanda an yi su saboda Allah. To shine mutum ya zama mai kyautatawa. To idan aka yi mutum ya zama haka, Allah ya ce falahu ajruhu inda rabbi. Lalle wanda ya wannan aiki, ya musulunta, ya kai kyautata aiki, yayi yanda aka sa shi, yayi yanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar, to lalle yana da ladansa a wajen Allah. Kuma wala khawfun alaihim wala hum yahzanun, ba su da tsoro a cikin wannan rayuwa ta duniya, kuma ba su da bakin ciki ranar tashin alkiyama. Ka kenan da ba Yahudi da ba Nasare da yake so ya shiga aljanna sai ya shiga musulunci, shikenan. Saboda ai Yahudawan da suka yi Yahudanci kafin su canza addinin ai musulmi ne. Nasara da suka yi nasaranci kafin su canza addini su ma musulmi ne, saboda abin da Allah ya sa su kenan. Annabi Isa ba ta yake man ansari ila Allah ba, qala al hawariyuna nahnu ansarullah. Da haka duk wannan musulmai ne wanda suka yi musulunci ne a wancan lokaci. Wa qalat al yahudu.
وقالت اليهود ليست النصارى على شيء وقالت النصارى ليست اليهود على شيء وهم يتلون الكتاب كذلك قال الذين لا يعلمون مثل قولهم فالله يحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون.
Wato akwai lokacin da Yahudawa da Nasara suka zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ana maganin addininsu. Akwai nasarar Najiran da suka zo, ana wannan da kuma malaman Yahudawa a Madina. So sai tasu ta haɗa su. Sai wani daga cikin Yahudawa ya ce sam shi bai yadda da Annabi Isa ba, bai yadda da Attaura ba, bai yadda da Linjila ba. Wani a cikinsu shi kuma ya ce shi bai yadda da Annabi Musa ba, daga cikin Nasara, shi kuma bai yadda da Attaura ba. Da haka bai yadda da Yahudawa suka ce ba su yadda da addinin Nasara ba, Nasara ma suka ce ba su yadda da addinin Yahudawa ba. Shine Allah maɗaukacin sarki yake gaya mana abin da suka yi. Allah ya ce wa qalatil yahudu, Yahudawa suka ce laisatin nasara ala shay, Nasara ba addini suke ba, ba akan komai suke ba. Wa qalatin nasara laysatil yahudu ala shay, su ma Nasara suka ce Yahuda ma ba addini suke ba. Sai Allah ya ce wa hum yatluna alkitab, dukkan su ƙarya suke yi, dukkan su gaskiya suka faɗa don sun caccanza littattafan, amma cewa Annabi Isa babu da Yahudu ya faɗa ba gaskiya ba ne, cewa bai yarda da Annabi Musa ba shi ma ba gaskiya ba ne. Shi yasa Allah ya ce wa hum yatluna alkitab, alhali suna karanta littafi. Allah ya ce kazalika qala allazina la ya'lamuna misla qawlihim, haka nan waɗanda ba su san Allah ba suka faɗi irin kwatankwacin abin da waɗannan suka faɗa. Wallahu ya hukumu bainahum yawmal qiyamati fima kanu fihi yakhtalifun. Allah zai yi hukunci wato tsakaninsu ranar tashin alkiyama cikin abin da suka kasance suna saɓani. Wannan saɓanin da Alƙur'ani ya faɗa har gobe fa haka suke. Har yanzu musamman dai Kirista wanda bai yi ilimi sosai ba, shi ɗauka yayi kamar ba Yahude ɗan uwan shi. Alhalin haƙiƙani ba haka ba ne. Inda ba Yahude zai samu daman a ce babu musulunci ya kashe shi, da abin da zai hana shi ne addinin Nasara. Ba sai yarda da su ba. Shi abin da ya ɗauka kawai ba Yahude shi ne mutum shi kaɗai a duniya. Addinin Yahudanci kuma shi ne addini shi kaɗai. Da haka har na gobe har haka suke. Alhalin kuwa mun sani dukansu wa man yabtaji ghayra al-islami dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin.
Allah ya
Wanda duk ya bi wani addini ba na musulunci ba, Allah ba zai karɓa ba, sannan ranar lahira yana cikin taɓaɓɓu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga sahabbai ya ce tun daga aiko shi da Allah Maɗaukakin sarki ya yi, babu wani ba Yahude, babu wani ba Nasare da zai ji an aiko ni bai yi imani da ni ba. Manzo Allah ce face ya zama ɗan wuta, illa kana min ahalin nar, face ya zama ɗan wuta. Da haka yanzu in ma mutum ya ce addinin Yahudanci yake yi a yanzu, to wuta zai shiga. In ma ya ce addinin Nasarancin yake yi, ko da ma gangariyan yake yi, wuta zai shiga. Me yasa zai shiga wuta? Saboda ya kafircewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda duk ya kafircewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wuta zai shiga. Allah ka tsare mu. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ba abin da ya rage, ba abin da ya rage a hajjin da ya na ban kwana. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ga sahabbai, ya ce musu babu wani abu da na san zai sanya ku ku shiga aljanna face na gaya muku shi. Babu wani abu da na san zai nisanta ku daga shiga wuta face na gaya muku kar ku yi. Sahabbai suna amsa manzo Allah suka ce ya Rasulullah, gaskiya duk ka gaya mana.
Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musu, na ida sako? Suka ce ka ida sako. Sai daga kai ya ce Allah kai ne shaida. Haka aka yi ta yi. Ƙarshe Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce musu, fali ballighu shahidun minkumul ga'iba. Ya ce to duk wanda yake wannan taron ya ida wannan saƙo nawa wajen wanda bai zo ba. Sabon manzo Allah ma sun cika alƙawari. Ba ga saƙon ya zo ba, shikenan. Wannan saƙon shi ne dai suka isa da shi ya shiga kusan yanzu gashi nan a duniya. Wata hikima ta Allah ma yanzu a duniya, duk lokacin da aka shirya faɗa da musulunci sabo, to sai ya zama sabuwar hanyar da'awa. An yi 9/11, Allah kaɗai ya san mutanen da suka musulunta sakamakon 9/11. Na? An yi. Kai har corona nan ta sa an musulunta. Corona, wallahi sakamakon ta da yawa sun musulunta. Akwai wani aboki na da yake India, yana aiko mu muna ta abin nan da shi. Ya gaya mun wasu saboda wannan sun musulunta. Wasu saboda sun sa ran an sa su maganan corona hankalinsu ya tashi, kuma ga su da Allah a ɗaki. Sun ɗauka Allah da yake ɗakin nan zai kare su. Sun gaya masa ya kare su, sun gaya masa ya ƙi. Sai suka kamu da corona. Ba ku gansu suna ɗaukar suna ta jefa su a ruwa ba? Wallahi suna, sai ka ga fiko an ɗauko ƙaton abu yana tafiya na haka da kai, za a je a jefa shi a ruwa, wai bai da amfani. Aka ce family guda sai suka musulunta, suka ce kawai su yi musulunci. Saboda a lokacin babu a Indiyan ma ya ce babu waɗanda suke da hankalinsu kwance sai musulmi. Domin musulmi shi ya riga ya sani in mutuwar ce ba yadda ya iya. Shi ya riga an gaya masa ba zai mutu ba sai ranar mutuwarsa ta yi. Amma kaga a corona nan mutane sun ɗauka ba za su mutu. Ba ku ce mun a'a ba. Wallahi da yawa sun ɗauka, sun ma manta a cewa mutuwa date ne Allah ya sa mata, sun ɗauka kawai da ka fito ba masu kawai sai ka mutu a baka. Babu, ba a mutuwa sai ranar mutuwa. Idan ma ranar mutuwa ya yi kuma ka fi kowa ma lafiya, mutuwa za ka yi. Ba ma ruwan mutuwa da lafiya jama'a. Hanyar lafiya daban ma mutuwa daban wallahi. Ita kawai rashin lafiya wahala take sa mutum bai da lafiya ya sha wahala ko ya kasa tafiya ya kasa duk ya iya yi. Amma maganar mutuwa magana ne Allah ya riga ya gaya mana dalla dalla. Allah ya ce wali kulli ummatin ajal. Kowace al'umma Allah ya ce na sanya musu ajali. Wannan ajalin fa date ne da awa da minti da second, shine ajal, yana nan a rubuce. Sai ya ce iza ja ajaluhum la yasta'khiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Idan lokacin ya cika ba a jinkiri, komai ƙarancin lokaci ba za a jinkirta ba, sa'an nan idan bai cika ba ba za a tafi ba. Me yasa kake ga ana ta shiga hatsari, mutane suna nan kaga an shiga babban hatsari. Wani ya taɓa mamu labarin wani da ya taɓa faɗowa, malami ne yake ba da labari. Ana gini ne, tagwayen gini kamar irin NNPC, ya fi wannan, ya ce ya fi tagwayen gini nan a China. Sai da aka gama ginin nan ya yi tsawo, sai aka soma foundation na wannan, ƙarafuna sun fito, an gama foundation, za a ɗora pillars. Kawai sai wani ma'aikaci daga wannan ginin kawai sai ya subuce ya faɗo a kan wannan iron da mai tsini, sai da ya ɓulla shi ya faɗo ta bayan shi ya ɓullo ta gaban ƙirjinsa. Ya ce haka aka zo, saboda inda ƙarfen ya ratsa sai yanke ƙarfen aka yi, aka ɗauke shi zuwa asibiti da ƙarfen a ciki. To ba shi ne labarin ba, labarin shi ne likitocin da suka masa operation suka zara ƙarfen inda ya shiga, sai suka ce wato Allah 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 ne. Suka ce inda za a tara likitoci guda 10, Ko fiye da 10 su zo su sa ƙarfe ya bi ta inda ya bi ya fito, ya ce wallahi ba za su iya ba. Amma da yake Allah ya tsare shi, inda suka faɗa ya wuce tsakanin ko hanta da menene da menene, bai taɓa kowanne ba, haka ya bulla shi ya shiga. Suka ce inda likita za su taru a ce su sa ƙarfe a nan, wai ba za su iya ba. Kuma yana nan ya rayu. Suna magana iko ne na Allah, kwana bai ƙare ba. Da haka in kwana bai ƙare ba ana nan. To wannan shi ya taimaki su musulman can, sai zama su suna da ɗan walwala, ba kamar sauran ba. Sauran kowa ya gum zai mutu. Ka san ba damuwa kamar a ce ka jira za ka mutu. Ai musifa ce, ai musifa ce, tashin hankali ne. Allah rahama ne ya ɓoye mana mutuwa, ai ba mu san lokacin da za mu mutu ba, rahamar Allah. Allah maɗaukacin sarki ka ji kanmu da gafara.
Na'am.
Alhamdulillah. Kuma na aslamu ko?
114.
Ɗari da Sha Huɗu.
Sha huɗu. 14.
Yau abin da na ce zan yi mana magana, akwai basan juwa, ƙauye ne wanda za a san shi kuma a fili yake. In za ka je, in ka je airport, yawa right ɗinka, ga shi nan hanyar jirgi ma ya zo kai shi kawai hanyar jirgi za ka tsallaka sai kawai in za ka je kam ɗin alhazai. To akwai makaranta, sarkin garin akwai wani da ya ba da makaranta ana karatun islamiyya. Mun kai malamai a wajen suna zaune. Wani ban Allah ina ga za ku gan shi ya zo nan jiya da shi aka yi tafsir. Ya ba da kanshi yana zaune ana koyar da yaran gwari da sauransu. To wani ne ya ba da aran gida ana karatun. Shi kuma sarkin garin Allah ya saka masa da alheri ya ba da fili. To saboda ana karatu a cikin wannan gidan sai ya zama filin ba abin da aka yi, yana na kusa da gidan. To shi wannan kawai sai ya zo ce sam a fita masa a gida. Yanzu da an koro yaran suna waje, suna waje a ƙauyen, kuma gashi an soma ruwa. Abin da ake so ba ma gini ba, kawai abin nan na kwano da katako. Ai an gane? Rumfa na kwano da katako, ko da aji uku ne ko biyu. Yara ne da yawa na gwarin area nan suke taruwa a wajen. Shi ne kawai sanarwa. Wanda Allah ya ba shi iko ma ya zo sai a kai shi ƙauyen, kawai ya je ya bubbuga musu. Allah ya ba da iko. Na'am.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Malam, Allah ya saka da alheri.
Amin.
Allah kuma ya ƙara maka lafiya.
Amin.
Ƙara mana baki ɗaya.
Amin. Allah ya ƙara mana ba.
Akramakallah, dangane da musulmi da suke ɗaukan aƙida da rayuwa ta Yahudawa su ɗauki wannan tsarin ita ce rayuwarsu lafiya. To kai musulmi me ya kamata, ta yaya za ka iya mu'amala da su irin waɗannan musulmi? Wace hanya za ka bi ka yi mu'amala da su? Domin za a ga musulmi ne mutum yana sallah, amma ɗabi'unsa da duk abubuwan da yake yi za a ga kamar in ya zo aiki kawai inda za a gane musuluncinsa hula da sallah. To mu shi musulmi ta yaya zai yi mu'amala da irin waɗannan mutane? Salamu alaikum.
Alaikum salam. To yanda zai yi mu'amala shine da wa'azi da nasiha da addu'a. Da wa'azi da nasiha da addu'a. Ba shakka akwai yanayin wanda wasu suka tashi ne. Ka san wannan ɗan kusa da muka samu da masaranta da masallaci da karatu da iyayenmu suka sa muka yi, wasu ba su yi ba. Da haka mu rahama sai mu gode wa Allah, Allah ya saka iyayenmu da alheri. Wasu ba samu wannan daman ba. Wani kawai gaba ɗaya ba ma a ƙasar nan aka haife shi ba, kawai a Turai ma aka haife shi.
A can ya girma. Ko kusa da kake gani haka ya shiga masallaci ya ji wa'azi bai samu ba. Kuma yanzu ya zama babba, ya zama ta haka haka za a yi ta fama. Amma wasu suna gyarawa, yanayin wa'azin ne, kuma da yake shirya ta Allah ce, Allah ya shirya da mu. Amma dai haka za a yi ta haƙuri, a yi ta nasiha da hikima da dabara, a samu wanda aka samu. Saboda kai wani ya gyaru ta hanyar ka, ai nasarar ka ce. Eh, wani ya gyara wani abin da yake mara kyau ta hanyar ka nasara ne. Eh, Allahu a'lam.
Assalamu alaikum, akramakallah.
Alaikum salam.
Magana in aka gaishe ka ko aka yi magana ka ɗaga wa mutum hannu haka, wata sa'in in na zo zan gaida mutum daga nesa sai in ɗauko hannu in yi haka, ko kuma yaro in yi mun sallama na ɗaga mai hannu haka, ko kuma abokin ka ya ce ya aka yi kai haka.
Eh, gaskiya ne. Wato gaisuwa da hannu kawai gaisuwar nasara ce, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Gaisuwa da yatsa gaisuwar Yahudu ce. Musulmi gaisuwar shi da hannu musafaha ce, daga hannu amma bayan sallama. Ai ishara ce don kaga wataƙila mutum na nesa, ba laifi, amma sallama ce za ta bi, ba wai hannu ba kawai. Ai shi wannan za ka ga hannun ne kawai gaisuwar. Na? Hi. Ok, akwai hi a ciki a shi. Za ka ji haka ne, ai, ya gaishe ka ne ai, in ya ma haka. To ba gaisuwar musulunci ba ne.
Akramakallah, wasu akan yi haka.
Yawwa, ka gani ba assalamu alaikum, amma haka ma bata wadatar ba. Dole sai an ce assalamu alaikum. Gaisuwar musulunci kenan. Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu, kyauta ce Allah ya mana. Eh, huwa allazi sammakum muslimina ko min qabl. Sa'annan menene wa tahiyyatuhum fiha salam. Har aljanna ita ce gaisuwar mu. Sa'annan ya ayyuhal ladzina amanu idza huyitum bi tahiyyatin fahayyu bi ahsani minha aw rudduha. Da haka gaisuwar musulmi ita ce sallama. Na'am.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Alaikum salam.
Allah ya ƙara ma malam girma da lafiya.
Amin, gaba ɗayan mu.
Malam, tambaya na shine akan mutum biyu. Kuma dukansu musulmai ne.
Akan mutum biyu.
Eh.
Na'am.
Lokacin azumi shi ɗayan ɓarawo ne, amma musulmi ne, yana azumi.
To.
Sannan shi ɗayan abokinsa ya san wannan abokin nasa ɓarawo ne. In ya fita ya je harkar nashi da safe, lokacin shan ruwa, lokacin buɗe baki. Kamar so shi wanda ba ɓarawo ba zai koma gida, sai ya kira shi ɓarawon ya taho da kayan abincin da za su ci, sai su buɗe bakin tare.
In ya sato?
Malam, to ya matsayin?
Na'am.
Sannan tambaya na biyu, malam.
Na'am.
Ina ne da ina ne yadda ya dace musulmi ya riƙa ambaton Allah, kuma ina ne yadda bai dace musulmi ya ambaci Allah ba?
Na'am. Ai kun ji tambayan ko? Abokin ɓarawo. Na'am. Eh. Wai mutum ne ya san wannan ɓarawo ne, kuma ma har jiran shi yake je sata ya sato ya dawo su yi buɗe baki. In ka ce azuminsu na nan. Azuminsu na nan, amma sun yi buɗe baki da abincin haram. Shi ne hukuncin azuminsu. Ba ka cewa azuminsu ya karye. Ah, ba ka je a rediyo ana tambayar mai buɗe baki da sigari ba? Na? Shi wai da an kira sallah kawai sai ya kyasta a shana. Yaya azumin shi? Shi azumin shi yana nan. Ya aikata haram ne, kuma ya yi wasa da darajar girman watan. Amma su ma sata tana nan, za su biya mai su na? Kuma hukuncin sata ne da ka sani. Amma maganan azumi shi ba za ka ci azumin su bai yi ba. Amma ana son, ba ma azumi ba, ai ko baka yi azumi ba ana son ka ci halal. Ina nufin da haka cin halal wajibi ne a wajen musulmi, kuma cin kayan sata haramun ne. Wallahu a'lam. Wuraren da ya kamata a ambaci Allah ko ina ne, sai dai wuraren da aka hana ambatan Allah wanda su ne ba su da yawa. Lokacin da mutum yake ban ɗaki, lokacin da mutum yake cikin rashin tsarki, Su ne kawai. Shi yasa aka ce hatta mutum mai janaba ya yi gaggawan kau da janabar jikinsa dai ya ci gaba da ambaton Allah Maɗaukakin sarki. Amma ko'ina ai umarnin Allah na ambaton Allah ya haɗa ko'ina ne. Allah Maɗaukakin sarki ya allazina yazkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Kana kwance ma akan gado kai ta ambaton Allah. Da haka ambaton Allah ba iyaka, kuma Allah ya umarni a ambace shi ne da yawa, ba biyar ba, ba 10 ba, ba 20 ba. Allah ce ya yi wa zkurullaha kasiran, ku ambaci Allah da yawa. Wani waje ya ce wa zakirina Allah kasiran wa zakirati, da maza masu ambatan Allah da yawa da mata masu ambatan Allah da yawa. Da haka ambatan Allah bai da iyaka, bai da namba. Sai dai azkar na sallah shi wani yana da iyaka. An gaya mana me za mu yi bayan sallah. In za mu ce subhanallahi da 33, ko mu ce 15, ko mu ce 10, iyaka. Dan manzo Allah ya koyar da wannan. Amma sauran ambatan Allah ba iyaka, ba limit. Kuma ko ina za ka ci gaba da ambatan Allah. Kai Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ma la yazalu lisanuka radiban bi zikrillah, kar harshen ka ya kauce yana ɗanye da ambatan Allah. Wato kowace kawai duk inda ka motsa ka ambaci Allah. Kuma manzo Allah da ya ce sabaqal mufarridun, sabaqal mufarridun, manzo Allah ya ce al mufarriduna sun yi wa kowa rata, sun kece kowa, sun kera kowa, sun yi nasara. Sai sahabbai suka ce ya Rasulullah, su ayi mufarridun? Sai ya ce azzakiruna Allah kasiran wa zakirat, su ne masu ambaton Allah da yawa. Zaka ga ran lahira ladan su kawai ya babu lissafi shi ma. Da haka babu iyaka. Shi ma wannan girmamawa ne na Allah wajen ƙazanta aka ce ka ambaci Allah. Wallahu a'lam. Sallu a alaikum salam. To kayi na ƙarshe.
Allah ya maka fata malam lafiya.
Amin.
Malam, na yi mafarki shekaran jiya ne, ina ta tunani akan mafarki.
Kayi mafarki?
Eh, na kwanta bacci sai ga ni a Saudiya ana
To bari na gaya ma wani abu.
samun akwai ruwan.
Tsaya ka ji kamun ka faɗi mafarkin na? Ok, to ana fatan dama ba faɗa za ka yi ba. A tsaya ka ji. Mafarki, idan ka yi mafarki, idan ka yi mafarki, idan ka yi mafarki, ka ji ne da kyau. Idan abin alheri ne ka gani, abu mai daɗi mai kyau, to shi kar ka gaya wa kowa sai masoyinka. Ka ji wannan? Idan ka yi mafarki ka ga wani abu mara kyau, ko ya yake, to kar ka gaya wa kowa har masoyinka. Abinda za ka yi kawai, ka yi sadaka, ka yi sadaka. Yau ya ajiye lasfika ko? To ya yi. Abinda za ka yi kawai, ka yi sadaka, ka yi sadaka, ka yi sadaka. Duk abinda za ka iya ka ba, ka yi sadaka, ka ce Allah, abin nan da na gani a mafarki, Allah idan alheri ne Allah ka tabbatar da shi, Allah idan sharri ne Allah ka nisanta ni da shi. Shikenan ka gama, ka ja baki kai gum, shikenan ka yi maganin mafarki. Amma matuƙar ka ɗora kana zuwa kana ba da labarin mafarki, Allah za ka yi ta haɗuwa da jangon. Shi ne wannan na faɗa generally ne don kar ma ka gama ya ajiye lasifika. To alhamdulillah, sallu ala nabiyil karim.